Tofa turƙashi. Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu daga jamhuriyar Nijar a yanzu haka, tun bayan janye takunkumi da ƙungiyar ECOWAS ta yi wa jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso. Al'umma dai a jamhuriyar Nijar suka fara tofa albarkacin bakin su dangane da cire wannan takunkumi, inda wasu daga ciki ke ayyana cewar wannan takunkumi an janye shi ne ba domin Allah ba, an janye shi ne domin yana takurawa ƙungiyar ECOWAS ɗin da ma wasu ƙasashen da suke cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin, inda iya jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso ya takurawa ya kuma matsa musu, ba za su taɓa duba wannan yanayi ba har su zo su cire wata wannan takunkumi ga jamhuriyar Nijar ɗin da ma Burkina Faso har da Malin. Al'umma dai na ta kokawa akan wannan batu, yayin da wasu ke ganin ko a cire ko kar a cire, jamhuriyar Nijar dai za ta rayu, kamar yadda dai a cikin wannan jawabi da muke ɗauke da shi, wani bawan Allah daga jamhuriyar Nijar shi ma ya tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan lamari na cire takunkumi ga jamhuriyar Nijar ɗin, inda yake bayyana wannan lamari akan cewar buƙatar kansu ce ta sa suka janye wannan takunkumi, kuma su da ƙungiyar ECOWAS haihata haihata. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin jin saƙon da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ridwanuhu. To al'umma musulmi, barkamu da wuni, barkamu da yau. Da fatan an wuni lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya. Yau muna 24 ga wata ba ga Bature. To Ubangiji Allah ka sada mu da alkhairin da ke ciki, sharri kuma Allah ka tsare musulmi baki ɗayan mu insha Allah. Allah kai mana jagora, kai mana muwafaqa. To an ce an ɗage mana takunkumi ko? To na yi farin ciki sosai, ba wai ban yi farin ciki ba, a'a, na yi farin ciki kuma ina jin daɗi sosai. Amma ina tabbatar da cewa illar da takunkumin nan yake yi ma shugabannin ECOWAS da mutanen ƙasarsu shi ne yasa suka cire shi, ba wai saboda mu mutanen Nijar ba ne ba suka cire wannan takunkumi. Riba ga masayi ne, mana riba ne ga masayi shi isa. To Ubangiji Allah sanya alkhairi, Allah sanya alkhairi, kuma Allah ya mana jagora. Kuma ba mu fatan a ce Nijar ko Mali ko Burkina a ce an koma cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS. Ba mu fatan haka. Bi izinin Allah, bi iznillah, bi iznillah ba za mu koma cikin ƙungiyar ECOWAS ba. Tunda ba ƙungiya ce ta alkhairi ba, babu alkhairi cikin ECOWAS, magana alkhairi cikin ECOWAS babu, babu. Sai dai in suna neman shi kuma Ubangiji Allah ka sanya musu shi a cikin harkokinsu. In kuma ba su neman shi kuma Ubangiji Allah ka yi maganin su. Allah ya sa mu dace, Allah ka yi mana jagora insha Allah. Ina yi mana fatan alkhairi insha Allah. Ubangiji Allah ka haɗa kawunan musulmi baki ɗaya. Allah ka haɗa kawunan musulmi baki ɗaya. Abin da nake son mu gane al'ummar musulmi, ba sai wani da wani ba ko ƴan wancan ƙasa, ƴan wancan ƙasa. Abin da nake son mu gane shine duk abin da Allah ya yi zai samu mutum, zai same shi. Kuma duk abin da Allah ya sa ba zai samu mutum ba, to kuma mutum duk irin dabarar shi, duk irin taron jama'ar shi, wallahi ba zai same shi ba. Eh mana. Akwai wani da na ji ke ji yana magana, ko Muhammad wane ne yake, Muhammad Bello, yana cewa mutanen Nijar ba su da fahimta. To ba wai ban yi understand ɗinka ba, a na yi understand ɗinka kai Muhammad Bello. Maybe za ka ji magana ta, maybe ba za ka ji ba. Amma ba ta yiwuwa a ce mutanen Nijar ba su da fahimta. Kaga bai dace ba ka ce wai mu ba mu da fahimta, muna zargin kowa a cikin Najeriya, wai an sanya mana takunkumi muna zargin har talakawan Najeriya. Mu ba mu zargin talakawan Najeriya, mun san mutanenmu ne kuma mu ma mutanen su ne. Na san da yawa Kishi 70% na san ba su ji daɗin abin da ya faru a cikin jamhuriyar Nijar ba. Kishi 30 su ne za a cewa suna jin daɗi, su ma 'yan siyasa ne. 'Yan siyasa ma kuma wanda ba su san ciwon kansu ba, su san abin da suke ba. Eh mana. Amma in ba haka ba, ba yiwuwa a ce ko mutanen Nijar ba su da fahimta. Wai suna zargin mutane da wannan, ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Gaskiya dan saboda ni ba zan amincewa da cewa ko mu ba mu da fahimta ba. Da kace ba mu da fahimta, wata magana ma ce ka yi ta daban. Kenan ka ga bai kamata ka yi kana matsayin ɗan jarida ba ko kuma matsayin waye ma kake ni ban ma sani. Bai dace ba a ce ka yi wannan magana, a ce ba mu da fahimta. Kaga mustahil ne a ce ba mu da fahimta. Eh mana. Kamar ga yadda kake tinƙaho kai Bahaushe ne. Lallai ni ba Bahaushe ba ne ba, amma in ina Hausa dai ai ba za ka cewa ni ba Bahaushe ba. Ina da harshe na daban, ni ba Abzine ne. Ka gani? Kuma yadda maybe yadda nake jin Hausa ma bana jin Abzanci hakan nan. Kenan ka gani ba yiwuwa a ce mana mu ba mu da fahimta. Allah dai ya sa mu dace, Allah ya tabbatar mana da alkhairi Nijar, Najeriya, ko in ce duka ƙasar musulmi baki ɗaya. Ubangiji Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci. Ubangiji Allah ka shirye mu, ka shirye shugabanninmu. Amma maganar mutanen Nijar ko Burkina ko Mali, maganar dawowa cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS babu. Babu. Don saboda babu alkhairi cikin wannan ƙungiya. Magana alkhairi babu. Sai dai in Allah ya kawo shi nan gaba. Allah ya sa mu dace. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina mana fatan alkhairi insha Allah.